Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. Bidiyon mu na yau, insha Allahu za mu nuna muku yadda za ka yi verifying, yadda za ka yi email verification na Nigerian Young Investment Fund. Kamar yadda kuka sani, a baya an cika wannan Nigerian Young Investment Fund ɗin nan kamar yadda kuke gani. Sannan kuma ana ta verifying email address. Saboda haka yanzu za mu nuna muku yadda za ku yi verifying email address ɗinku. Da farko, idan ka zo ka shiga cikin site ɗin kamar haka, za ka zo ka shiga cikin loan application kamar yadda kuke gani. Da zarar ka shiga cikin loan application, sai ka sa BVN ɗinka. Saboda haka yanzu bari mu sa BVN ɗina. Kamar yadda kuke gani, ga BVN ɗina na sa. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan yanzu na riga na saka BVN ɗina, ya nuno mun ya yi successful. Za su ce mun na yi creating password. Sannan kuma bayan na yi creating password, za su ce za su turo mun saƙo a email, amma kuma sai na ga shiru. Saboda haka yanzu bari mu je mu nuna muku duk wanda suka ce za su turo masa saƙo ba su turo masa ba. Idan ya je ta wannan hanyar, insha Allah za su turo masa saƙonsa cikin sauƙi. Saboda haka bari mu dawo baya. Idan ba su turo ma saƙo ba, kana so su turo maka, za ka zo ka shiga login ɗin nan kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan yanzu ya buɗe mana wannan fuskar da za mu yi login. To idan ba su turo maka saƙo ka yi verifying na email ɗinka ba, idan ka dawo shi ka yi zoom in kamar haka, za ka ga inda aka rubuta "Don't get verifying token" ɗin nan kamar yadda kuke gani a nan, gashi nan. Kamar yadda kuke gani a nan wajen, za ku ga an rubuta "Don't get verifying token", sai ka danna shi. Da zarar ka danna kan shi, sai ka ɗan jira, zai nuna maka inda za ka sa email ɗinka a nan wajen. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu zai ce mu sa email ɗinmu. To za mu sa email ɗinmu a nan wajen kamar yadda kuke gani. Yanzu gashi nan mun sa email ɗinmu. Da zarar ka sa email ɗinka, kawai sai ka danna submit. Kawai sai ka danna submit kamar. Da zarar ka danna submit, zai ce ma successful. Sannan bayan kwana 1 ko zuwa kwana 2 za su turo maka saƙo a email ɗinka. Saboda haka mu yanzu sun riga sun turo mana saƙon mu a email. Bari mu je mu nuna muku saƙonmu da suka turo mana a email ɗinmu muka yi verifying. Za mu je mu shiga cikin email ɗina. Da bari in je in duba inda email ɗina yake. Kamar yadda kuke gani, yanzu zan shiga cikin email ɗina in nuna muku saƙon da suka turo min. Saboda haka ga saƙona nan da suka turo min kamar yadda kuke gani, amma ba su turo min a lokacin da na yi ba. Saboda haka zai ɗan ɗauki kwana 1 zuwa kwana 2 ko wuni ɗaya kafin su turo ma bayan ka yi don't take verifying ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan sun turo mana, sai ka zo ka danna kan link ɗin kamar haka. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ne hanyar da cikin sauƙi za ka yi verifying ɗin email ɗinka ba tare da wani matsala ba. Saboda haka kun san site ɗin yana da nauyi, saboda haka bari za mu yanke bidiyon daga nan wajen. Saboda haka mun gode da kallon wannan bidiyo.